Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon mu na yau zan nuna muku wasu ɓoyayyun abubuwa a cikin Facebook wayanda na tabbatar da cewa ba kowa da kowa ba ne ya san su, duk da dai wasu da yawa sun san wayannan sirrikan, amma wasu kuma ba su sani ba. Sirrika ne wayanda za su taimake ka, misali za ka iya yin saving na posting idan ka shigo Facebook ka kalli posting, misali posting na rubutu ne masu ɗan yawa, kai kuma baka da lokacin da za ka tsaya ka karanta, kuma kana so dai ka karanta. In ka ce za ka yi screenshot ba lallai ba ne ya ɗaukan maka. To kai tsaye hanya mafi sauƙi da za ka yi shine za ka iya yin saving na wannan posting ɗin. Idan ka yi saving nashi, duk lokacin da ka dawo ko bayan wata nawa ne, za ka zo ka same shi yana zaune, ka shiga ka karanta abunka cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sha wata wahala ba.
Da kuma yanda ake canja
number a cikin Facebook account da kuma yanda ake canja suna da dai sauran abubuwan da zan nuna muku a ciki, wanda sai mun shiga cikin shirin za ku gane wa idanunku. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari za ka nemo application ɗinka na Facebook ka buɗe shi kamar haka. Kana buɗewa, daga can sama gefen hannun dama za ga inda aka yi alaman layi-layi guda uku, ka danna a kai. Sai ka gangara can ƙasa ka nemo inda aka rubuta settings, ka danna akan settings. Yana buɗewa kamar haka, sai ka buɗe personal information, wato layin farko na sama, personal information. Ok, yana zuwa gashi nan a farko zaka ga name, zaka ga email, zaka ga phone number. Idan suna kake son ka canja, sai ka yi taɓa edit, inda aka rubuta edit ɗin nan. Idan suna zaka canja kenan, akan edit name ɗin nan zaka taɓa. Idan kuma number zaka canja, to sai ka taɓa akan phone number ɗin nan kamar yadda muka shiga a halin yanzu. Kai tsaye idan ya kawo ma wannan guri, in kana so ka cire wannan number ka saka wata, ga nan daga can za ga inda aka rubuta remove, to sai ka taɓa a kai, sai ka yi removing na number da yake kai. Amma kafin ka yi removing dole sai ka yi adding. To sai ka fara da yin adding. Inda za ka yi adding na wani number kuma shine nan, za ka taɓa inda aka rubuta add phone number ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana sakawa shikenan zai hau wayanka, zai hau Facebook ɗinka, sannan kuma wancan za ka iya cire shi. Amma in har ba ka sa wani ba, to ba lallai ba ne wannan ɗin ya iya fita, ba zai fita ba, saboda dole ne suna buƙatar sai ka saka wani number kafin nan ka cire number da yake kan account ɗinka. Ok, sai kuma abu na gaba wanda za mu nuna muku yanda za ake yin saving na post. Misali ka kalli posting a cikin Facebook ɗinka kana, amma kuma kana sauri, baka da lokacin da zaka siya ka kalle shi. Misali yanzu kaman wannan ɗin nan, wannan post ɗin, misali kana son ka karanta shi amma kuma baka da lokaci, to kai tsaye zaka iya yin saving na wannan posting ɗin. Can anjuma idan ka hau, to zaka iya shiga ka je ka same shi. Yanda zaka yi wannan abun ko shine ba wani wahala ne da shi ba. A can saman post ɗin zaka ga inda aka yi ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka danna a kai. Kana dannawa, a layin farko za ka ga inda aka rubuta maka save post, sai ka danna a kai. Yanzu kai tsaye wannan posting ɗin zai yi saving. Yanzu zai buƙaci ka rubuta misali enter a name for your collection, ka rubuta dai kowane irin suna kawai. Yanzu misali bari na sa AAAA kawai, sai in creating. To yanzu wannan save ɗin ya, wannan posting ɗin ya yi saving. Ya za a yi ka kalli wannan posting ɗin? Misali yanzu ka je ka dawo, kana so kuma ka je ka kalli wannan posting ɗin, kai tsaye za ka danna inda aka yi layi-layi guda uku nan kamar yadda muka shiga ɗazu. Kana shiga layi-layi guda uku, sai ka ɗan gangara kaɗan. Ok, sai ka haura dai. Kana haurawa sama za ka inda aka rubuta save, saving, sai ka danna a kai. Kana dannawa, wannan na saman nan shine posting ɗin da muka yi saving ɗin shi yanzun nan. Gashi nan wannan, gashi nan, sai ka danna a kai. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan posting ɗin gashi nan ya zo. Haka za ka yi wa duk wani posting ɗin da kake son ka kalle shi.
A gaba a daidai lokacin da baka da time ka gan shi kuma kana son ka karanta shi, to kaga ba za ka tsaya ɓata lokaci ba, kawai za ka yi saving na wannan posting ɗin ne ka bar shi sai lokacin da ka samu lokaci sai ka karanta. Ko kuma misali dai ka shigo ne irin baka da data haka, to kaga za ka iya yin saving nashi can anjima in ka saka data sai ka zo wato ainihin ka karanta posting naka. Sai kuma abu na gaba da za mu nuna har yanzu a cikin Facebook account shine zan nuna muku yanda za ku gano guraren kasuwanci mafi kusanci a kusa da kai. Misali duk inda kake akwai guraren kasuwanci na online, to zan nuna idan ka shiga cikin Facebook ɗinka kai tsaye yana amfani da location ne abun zai nuna maka guraren da ake kasuwanci mafi kusa da kai. Ya za ka kalli wannan abun? Kai tsaye za ka shiga can sama kamar dai ɗazu filin layi layi guda ukun nan, sai ka ƙara taɓawa. Kana taɓawa sai ka gangara ƙasa, za ka ga inda aka rubuta marketplace, sai ka danna a kai. Kana shiga ciki, to yanzu wayannan su ne guraren kasuwanci mafi kusa da ni. Yanzu misali ga nan da yake ina Mubi, ga shi nan kun ga location ɗina ya kawo mun Mubi. Wannan kuma Yola Adamawa, ga shi nan Biu Borno, Mubi Adamawa, da dai sauran duk wani dai guri da yake kusa da kai, to zai nuna maka guraren da ake kasuwanci a kusa da kai. Yanzu ga wayannan magunguna ne suke siyarwa, nan kuma ga wayoyi iPhone, ga sababbi, ga second hand, ga kuma su Infinix, ga sunan dai wayoyi kala-kala, ga takalma, ga kaya. Yanzu duk abubuwan nan da kake gani za ka iya shiga ka iya saya kuma ta nan ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma dai misali ka kalli gurin, ka dai shiga ka kalli irin abubuwa da suke siyarwa. Yanzu misali kamar wannan ɗin nan, bari na shiga wannan. To gashi nan kuna gani akwai suna sai da kayayyaki ne wayannan, ga sunan kayayyaki. Idan kana buƙata to sai ka yi wa seller ɗin magana, za ka iya yi contacting nashi ta nan da dai sauran abubuwa haka, ku ɗan tattauna da shi da irin yadda cinikinku kuma zai kasance. Yanzu ka shiga takalman nan, shi ma dai ga sunan takalma ne naira 3,000 uku ne, ga sunan sun rubuta kuɗinsu. Wannan toilet paper ne da dai sauran abubuwa, ga sunan yadda za ka yi ta kallon abubuwa. Kuma wayannan duka zai nuna maka abubuwa ne guraren kasuwanci mafi kusa da kai. Yanzu wannan ni wayannan da kuka ga sun nuna mun mafi kusa da ni ne, kusa da inda nake ne wayannan abubuwan suke. To kai ma kuma idan ka shiga zai nuna maka guraren kasuwanci mafi kusa da kai. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta idan yau ne farkon zuwa, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.